Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa sabon shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC. An ƙaddamar da shirin wayar da kan al'umma tsakanin 'yan sanda da al'umma don tabbatar da tsaro a Najeriya. Adadin Hausawan da aka kashe a Ibadan sun ƙaru. Wani ɗalibi ya hallaka kansa ta hanyar shan guba bayan sun samu saɓani da budurwarsa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 4 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa sabon shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa a ƙasar EFCC. An naɗa Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar a yau cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara Femi Adesina ya fitar. Ya ce an miƙa sunan sabon shugaban zuwa majalisar dattijai domin tabbatar da shi. Abdulrashid Bawa matashi ne mai shekaru 40, kuma an naɗa shi sabon shugaban hukumar EFCC bayan an shafe watanni da sauke tsohon shugaban Ibrahim Magu bayan an zarge shi da karkatar da wasu kuɗaɗe. Lamarin da ya sa majalisar dattijai ta buƙaci shugaba Muhammadu Buhari da ya naɗa sabon shugaban hukumar tun a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Abdulrashid Bawa ya samu ƙwarewar aiki a ɓangare daban-daban, musamman wajen yaƙi da masu damfara da binciken ƙwaƙwaf wajen aikata muggan laifuka. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da fashewar wani abu wanda har ya raunata mutane bakwai a jihar. Jami'an tsaro sun ce wani abun fashewa ya fashe a wani gida da ke unguwar Mangoro a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar. Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce mutane bakwai daga ciki ne suka samu rauni. Kwamishinan bai bayar da cikakken rahoton abin da ya fashe ba da kuma sanadiyar fashewar. Mutane bakwai daga cikin waɗanda suka raunata yara ne, kuma tuni aka garzaya da su asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke Zaria don kula da lafiyarsu. A yau 16 ga watan Fabrairu babbar kotun majistare mai lamba 8 ta saka domin ci gaba da sauraron karar matar nan da ake zargi da kashe 'yar aikinta a Kano. Ana zargin Fatima Hamza da kashe 'yar aikinta a Kano ta hanyar azabtarwa, baya ga rashin kulawa da lafiyarta bayan da ake zargin wani muzuru ya cije ta, kamar yadda hukumar 'yan sanda a jihar ta bayyana. An gurfanar da Fatima Hamza a gaban kotun majistare mai lamba 8 da ke unguwar Gyaɗe-Gyaɗe a Kano. Sai dai hukumar gidan gyaran hali ta bayyana cewar wadda ake zargin na cikin tsananin rashin lafiya, wanda ya sa bata samu damar halartar zaman kotun ba. Ko da a makon da ya gabata sai da aka bayyana dalilai na buƙatar bayar da belin wadda ake zargi, kuma a cikin dalilan akwai rashin lafiyarta wadda ta ce, wato kamar yadda lauyan da ya jagoranci lauyoyin wadda ake zargi Ibrahim Cedi ya bayyana mana. Kotun ta sake saka ranar 23 ga watan da muke ciki don duba yiwuwar bayar da belin wadda ake zargi. Adadin mutanen da suka mutu a sanadiyar rikicin kabilanci tsakanin Yarabawa da Hausawa a Ibadan ya karu zuwa 21. An binne mutanen ne a makabartar Akinyele a Ibadan. Sarkin Shasa ya ce a ranar Juma'a ma an kashe mutane 11 Hausawa, sannan an binne su a ƙasarsa. Rikicin ƙabilancin ya samo asali ne tun a ranar Alhamis bayan da wata hatsaniya ta kaure tsakanin wani Bahaushe mai dakon tumatir da wata Berabiya a kasuwar Shasa. Ana zargin wasu Yarabawa daga ciki sun sake farwa Hausawa a ranar Lahadin da ta gabata, tare da kashe su da kuma lalata dukiyoyinsu. A sanadin rikicin fiye da Hausawa 5,000 ne suka yi hijira daga muhallinsu domin tsira da rayuwarsu. Sannan an raunata mutane sama da 150 a sanadin rikicin. Ko da yake wasu daga cikin gwamnonin jihohin Arewa sun isa jihar domin tattaunawa da shugabannin yankin tare da shawo kan matsalar.
Tuni aka aike da jami'an tsaro jihar don tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar baki ɗaya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kallon ba 08096399266. Kuna da damar sanar da mu labari a yankunan ku ta hanyar kiran mu a wannan lamba, ko kuma ku ziyarce mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta shirya gangami na musamman akan wayar da kan al'umma wajen aiki da wato jami'an tsaro don ci gaba da tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. An shirya taron ƙarƙashin sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu Abubakar da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi. Daga arewacin Najeriya an zaɓi jihohin arewa maso yammaci ƙarƙashin shiyya ta ɗaya, ciki har da Kano, Katsina da Jigawa. Alhaji Tanko Yakasai guda cikin dattawa ya bayar da shawara na ganin an yi dokar da za ta ba da damar ware wasu maƙudan kuɗaɗe na musamman don amfani da su a tsarin tafiyar da aiki tsakanin jami'an tsaro da al'umma.
Shawarar da na bayar ita ce, da farko ya kamata a Najeriya babban sufetan 'yan sanda na yanzu ya ƙuduri aniya inda in Allah ya so ba zai bar ragamar sarautarsa da yake riƙe da ita yanzu ta Inspector General of Police ba, har sai ya ga an yi doka a Najeriya wajen raba kuɗin kasafin kuɗin Najeriya, inda za a ɗauki wani manƙudin kuɗi, yalla kashi 1 ne daga cikin 100 ko kashi 2 ko dai yadda aka ga ya dace, wanda za a ajiye shi musamman saboda tafiyar da aikin police community relation.
Mataimakin sufetan 'yan sandan Najeriya mai kula da shiya ta ɗaya a Kano, Katsina da Jigawa, Sadiq A. Bello, wanda ya wakilci sufetan 'yan sandan Najeriya, wato ya bayyana muhimmancin aikin jami'an tsaro da al'umma da manufar fito da tsarin. Ya ce manufar tsarin aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma shine yaƙar mugayen laifuka waɗanda suka addabi jama'a.
Philosophy behind the introduction of community policing is to provide closer and friendly contact between the police and members of the community in order to enhance the security and safety of the community. The police are required to respond urgently to any situation that needed attention and also empower the community to deal with the unique problems of crimes in the community.
And to collaborate with the community to resolve any issue of concern to the community.
Mutane daban-daban ne suka halarci taron, tun daga shugabannin ƙungiyoyi, malamai, sarakuna da kuma kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Gwamnatin jihar, wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakiltar mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ya ce gwamnatin jihar Kano a shirye take wajen karɓar dukkanin tsari na tsaro.
Na amfani da wannan dama mu gode wa dukkan wanda suka sami damar halartar wannan taro da tabbatarwa da al'umma cewa mai girma gwamna a shirye yake shi da gwamnatinsa akan tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lafiya a jihar mu da yankinmu da ƙasar mu baki ɗaya. Sai mun fitar da magana harkar siyasa, mun fitar da maganar ɓangaranci, mun fitar da kowane irin son zuciya, mun sa Allah shi kaɗai a ciki, sannan Allah zai taimake mu.
Ya ƙara da cewa al'amari na tsaro ba abu ne da za a siyasantar da shi ba. Taken taron dai shine sanin manufar aiki da jami'an tsaro da kuma manufar da ake son a cimma. Taron ya samu halartar da yawa daga cikin mukarraban gwamnatin Kano, kamar sakataren gwamnatin jihar Kano, kwamishinoni da kuma shugabannin ƙananan hukumomi. Jami'an tsaro daga ɓangare daban-daban ne suka halarci taron. An yi taron ne a yau a ɗakin taro na Africa House da ke fadar gwamnatin jihar Kano. Wani ɗalibi a jami'ar tarayya ta Jigawa ya hallaka kansa bayan wata sa'insa da suka yi tsakaninsa da budurwarsa. Ana zargin matashin ya sha wani abu da ake zargin guba ne bayan wata budurwarsa ta zarge shi da kula wasu matan bayan ita. Wani abokin ɗalibin ya ce matashin sun samu saɓani da budurwarsa ne yayin da ta samu labari cewar ya ɗauki wata sun je siyayya a ranar masoya ta Valentine. Sai dai hukumar makarantar bata tabbatar da ainihin sanadiyar mutuwar tasa ba, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na makarantar Abdullahi Yahaya Bello ya bayyana. Ya ce matashin ya mutu a jiya Litinin, sai dai suna kan gudanar da bincike akan sanadiyar da ya sa matashin ya kashe kansa. Daga ɓangaren hukumar 'yan sanda kuwa sun ce har kawo yanzu ba su samu rahoto a kan lamarin ba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa mu kwana lafiya.